إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 3 ga watan Safar, shekara ta 1448, wanda ya daidai da 17 ga watan 7, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, sannan muna cikin babi na asabi ashara, babi na 17. Shine wato wannan babi yana mana bayanin haduwar sanayyar rayuka tun fil azal. To yana sa a nan a haɗu, ka haɗu da mutum kana ƙaunarsa, yana ƙaunar ka, ashe tun a can aka haɗu, Allah ya haɗa rayuka. Idan kaga kuma a nan ana baran-baran ko kaɗan haka kawai fa, ba fa abin da ya ma, ba wani abu da ya faru, ka ji kawai bai ma ba, an gane, eh, to shi ma tun a can ne ba a haɗu ba. To shine malam ya ɗauko wannan hadisin yake tafassara mana: al-arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha italafa wa ma tanakara minha ihtalafa. Wannan hadisin da shi ya dogara, da shi yake ta kawo maganganun malamai da suka yi akan haka, cewa lalle za ga mutum a nan wajen haka kawai fa kurin baka taba ganin, kana ganin yake ya kwanta ma a rai, kuma ku ci gaba da mu'amala. An gane, idan ka ga haka kawai mutum baka mu'amala da shi, da mancan ba haɗu ba. Amma in ka kana mu'amala da shi, to ɗabi'a ku ɗaya dama, an gane ko ra'ayin ku ɗaya, komai na ku ɗaya, wani sa'in yana sa a haɗu, sai ka gana ta mutunci, ana zumunci. To shine za mu ɗora. Kala Abu Hatimin, Abu Hatimin rahimahullahu ya ce, inna min a'zami dalaili, yana daga mafi manya-manyan dalilai, alama arfati ma fihi mar'u, akan sanin abinda mutum yake tattare da shi, min taqallubihi, na cancanjawar da yake yi, wa sukunihi, da nutsuwarsa da zaka gani. Yau ka ganshi yana tawar kajaminsa dai, ka ganshi nan, ka ganshi a nan, ka ganshi a natse, duk dai huwa al-i'tibaru bi man yukhadinuhu wa yuwaddu, lura da abokinsa, lura da wanda yake ƙauna. Duk irin ɗabi'ar da za ka ga yana yi, duk irin kaiwa da kawo wanda yake yi, in Allah da ana lura da abokansa ne, abokansa su suka sa shi, duk abin da ka ga yana yi abokansa haka suke yi. Waya wadduhu, wanda yake ƙauna yake so haka yake yi. An gane, a wata nusahar man yuhadisuhu, man yuhadisuhu, ba man yuhadinuhu ba, amma kowace tana da ma'ana, duk wacce ka ɗauka tana da ma'ana. An gane, lura da waye abokinsa, lura da waye ke ƙauna, to duk irin motsinsa da shiruɗinsa irin na waɗannan abokan nasa ne, irin na waɗannan aminan nasa ne. Li'anna al-mar'a, domin shi mutum, ala dini khalilihi, yana kan addinin abokinsa. Haka annabi ya ce, ala ramma sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Li'anna al-mar'a ala dini khalilihi, domin mutum yana kan addinin abokinsa. Wa ɗairu samai ala ashkaliha taqa'u, kaga tsuntsayen sama ma ai sai masu kamanni da su ko suke sauka. Yanzu ka taba ganin shaho ya sauka cikin kaji? Eh, shaho zai sauka ne duk inda ga yana shawagi, in zai sauko yana sauka ne ga wanda suke, an gane, hankaki yan uwansa. To haka yake malam, duk inda ka sauka wanda ka san su ne. Ina fata an gane, wanda kuka shaku ne, wanda ɗabi'a kuɗe da su. Wa ma ra'aytu shay'an, inji Abu Hatim yace, wallahi ban taba ganin wani abu ba adalla ala shay'in, da ya fi nusatarwa kan wani abu, wala dukhanu ala nari, wala wuta ita take nusatar da mu alal nari akan wuta ko walau hayaki kai shi yake nusatar da mu akan wuta. Da mun ga hayaki me zamu hango? Mun tabbatar wajen akwai wuta. An gane, misalar sahibi ala sahibi, misalin aboki akan aboki. Babu wani wanda za a ce ai wane ɗabi'arsa ɗaya, kowa ne muna son mu gane shi, muna son mu fahimce shi, mu fahimci abokinsa, mu fahimci abokinsa. Ina fata an gane, ba wani abu da yake nusatar da wani akan wani abu irin aboki. Aboki shi yake gaya mana abokin wane. Ina fata an gane, eh, aboki da shi muke fahimtar wane yadda yake, shine abin da yake nufi malam. Kamar yadda yanzu da mun ga hayaki za mu ce kai wajen nan akwai wuta, ko ba haka bane? Babu. To haka aboki, da kaga aboki malam, Allah ba zai shaƙu da wanda ba ɗabi'a su ɗaya ba. Shine ka'ida, shine abin da yake nufi malam. Da abin da kuma yake yi ɗabi'a su ɗaya da wancan abokin.
Shine ce anshadani Ibrahim bin Ha'irin al-Baghdadi al-faqih bi Wasida, a garin Wasida. Wa man yusahib sahiban yunsab ila mustasahibihi fi zaniyati rushdihi aw shaniyati rutubi, wa rubbama arra sahihan jarabun bi jarbihi. Yace wa man yusahib sahiban, duk wanda ya aboki da wani aboki, to yunsab ila mustasahibihi, to za a ringa raba shi zuwa wannan abokin nasa. Duk wanda kai aboki da shi, in an tayi za a ce a wani da wani ya ɗabi'a sa ne kawai. Yunsab, jinginawa, za a ringa jingina shi zuwa abokinsa ne duk abin da yi. Fi zaniyati rushdihi, cikin nutsuwar shiryarsa idan shiryayye ne. Zaniyati siffofi kenan, cikin siffar shiryarsa. Aw shaniyati rutubihi, ko kuma cikin munanan halayensa. Shaniyati da zaniyati, can zaniyati na ado, nan shaniyati na me? Na munana. An gane, za mu rinka raba shi akan kyawawan halayensa, mu ce a shiryarwa ne. An gane, yadda muka ga wani mutumin arziki, mutumin keke, shi ma haka yake. Shaniyati rutubi, yadda muka ga wani da munanan halaye, shi ma haka yake. Kai wa rubbama arra sahihan jarabun bi jarbihi, ai daman a al'adance, an gane, jarabun karzuwa kenan, ko ciwo wanda yake iya ainihin wato ɗagawa a rinka kamuwa da shi. Ya ce to da yawa arra jarabun, akan samu ainihin cuta mai tashi, shine kamar karzuwa. An gane, sai kaga ta tashi ta kama sahihan lafiyayye bi jarbihi, saboda shi ma yana da wannan ciwon. Da yawa mai ciwon karzuwa idan ka zauna ya zauna da lafiyayye sai ya kamu da ciwon. Da yawa mai ciwon kuturta ai tana tashi ko tana ana kamuwa da ita, idan ya zauna da wanda yake shi lafiyayye ne sai ya ɗauka. Ka gane, ya baka misali ne da kamar yadda ciwo mai ta'adda, ciwo da ake cewa ana iya ɗauka, yadda idan ka zauna wajen mai ciwon za ka ɗauka, haka aboki yake. Idan ka zauna da shi, in mutumin kirki ne za ka samu wannan siffofi na nagarta, idan mutumin banza ne za ka kwaikwayi, zai nashe ka, za ka ainihin wato nashi, za ka ɗosani wannan ainihin ɗabi'ar. Wani shadanil abarashu, abarashu ya ban labari, ya saba min waƙa, ya ce yuqasul mar'u bil mar'i idza ma huwa ma shahu, wa zul arri idza ma hatakka zasihata a'dahu. Wancan baitin ne ya ƙara markaɗe mana, wancan baitin ne ya ƙara markaɗe mana shi. Wal shay'i min ash-shay'i maqayisun wa ashbahu, wal ruhi ala ruhi dalilun hina yalqahu. Iqasul mar'u, ana gwada mutum ne bil mar'in da mutum, ana kiyasta mutum da mutum kawai, yadda kaga yana mu'amala da wancan ɗabi'ar su dai malam kaji. Idza ma huwa ma shahu, idan ga suna tafiya tare, idan ga suna tafiya tare, an gane sun jo ne, ka ce wani ya ɗabi'ar su ɗaya ne malam. An gane, ba dan ɗabi'ar su ɗaya ba wallahi ba su yaƙo ba. Ba za ga yana tafiya da har yau har gobe haka yake malam, duk wanda ka kashi da shi, an gane ɗabi'a ku ɗaya kaji. Wazul arri, kaga mabocin ciyo shine mabocin karzuwa. An gane, idza ma hatakka zasihati, idan ya gogayya da lafiyayyen mutum, a adahu, sai cutar nan ta kama shi. An gane, cutar nan sai ta tashi, da ake cewa yu'udi kenan, da annabi ya ce la adawa. A haƙiƙa Allah ne mai sawa ka kamu da wannan cutar, amma a ɗabi'ance ana yi. Sai yasa annabi ya ce kar ka zauna kan malar lafiya ya rinka zuwa wajen marasa lafiya, kada lafiyayye ya je wajen kuturu wanda ba lafiyayye ba. Firra minal majazumi, idan ka kuturu ka gudu, annabi ya ce ka firaraka minal asadi, kamar yadda kake gujewa zaki. Sai aka ce ya za haɗa karatun da kuma wancan karatun da ya ce la adawa, ba wata cuta da take tashi, an gane, ta kamu da wani, ba a kamuwa da ita. Aka ce abin da ake nufi ka yadda ka amincewa in ka kamun Allah ne ya nufa, amma fa ana kamuwa, sababi ne. Dan Allah ana gane. Amma a hakika wa yake ainihin jarrabawa? Shine mutum da ya annabi na farko da ya kamu cutar, wa ya sa mar? Ai Allah ne. To daga nan za a gano tun farko da Allah ya sa mar, ya sa man ne, to kuma idan ya zauna da wani zai iya ɗauka. Haka Allah ya rubuta, haka Allah ya kaddara. Dan haka idan ka guje shi ba za ka kamu da cutar ba. Idan ka raɓe shi za ka yi kamuwa, amma kar ka ɗauka cutar da a karan kanta kuma ta tashi ta yi tasiri ta yi aiki. A da sanin Allah da ƙudurar Allah, ba wai cutar ta kama ka ba ne Allah bai sani ba. Kaga tafi ƙarfin Allah kenan. Wannan kuma kuskure ne a tauhidi.
Dan Allah ana ganewa, amma ka tabbatar da idan ka zauna kusa da shi kuma za ka kamu. Duk misalin da malam yake baka a nan wajen dan ka gane, kuma abu ne wanda muna gani reality yana faruwa. Mai ciwon da ciwon an san akan iya ɗauka, to idan an zauna da shi za a ɗauka. To haka abin yake ga wanda yake da munanan ɗabi'a. Ga abokinka, idan ka zauna da shi za ka yi kamuwa da wannan mummunan ɗabi'ar. Idan mutumin kirki ne, idan ka zauna da shi za ka yi kamuwa da wannan nagarta tasa. Shine abin da yake nufi. Wazul arri, ma'abocin ƙarzuwa, idza ma hatakka za sihhati, idan yayi gogayya suka hada jiki, an gane, suka zauna tare da lafiyayye, a adahu, sai wannan cutar ta ainihin wato tashi ta kama shi. Wali shay'i min shay'i maqayisun, dama ya akwai gwaji, an gane, akwai maqayisun, awo da ake yi li shay'in ga abu, min shay'in daga wani abun, daga wani abun ake auna wani abun, ko ba haka ba ne? Ko haka kawai za a ga an auna ba tare da an sa wani tibba, sai an ɗauko wani abu sannan ake aunawa. Wa ashbahu, akwai kamanceceniya ai dama akwai, ko a cewa abu kaza da abu kaza sun yi kamanceceniya, abu kaza da abu kaza sun yi kamanceceniya. To haka lamarin yake. Walin ruhi ala ruhi dalilun, haka na daman ruhi idan ya haɗu da wani ruhi, dalilun, akwai dalili, hina da ƙahu, lokacin da ga sun haɗu. Duk lokacin da kaga mutum ya haɗu da mutum ya shaƙu, to akwai dalilin, daman ruhinsa tun tale-tale sun haɗu, an gane ko? To a nan wajen daman a nan duniya ma sai kaga sun haɗu sun shaƙu. Idan mutumin kirki ne, za ga yana son mutumin kirki. Idan mutumin banza ne, za ga yana son mutumin banza. حدثنا محمد بن أحمد بن أبي عون قال حدثنا علي بن حجر السعدي قال حدثنا عبيد الله بن هرمة قال حدثنا أيوب السختياني عن أبي قلابة، daga أبي قلابة tabi'i ne da ya karatu a wajen sahabbai. Kala, gashi nan ya ce kala Abu Darda'i ma, Abu Darda'i ai sahabin Annabi ne. Eh, Abu Kilaba babban ɗalibin Anas dan Maliku ne, shekararsa 40 tare da Anas dan Maliku. Kaga kuwa yana daga cikin mulazim ɗalibansa da suka yi lazamci ainihin wato wa Anas dan Maliku, Abu Kilaba yake ce mar. Kala Abu Darda'i, ya ce Abu Darda'i ya ce min fiqihir rajuli, yana daga fiqihin mutum, an gane, yana daga abin da ake wai fahimta dangane da mutum, mamshahu wa madkhaluhu wa majalisuhu. Yace yana daga abin da ake gane mutum tafiyarsa, mashigarsa, mazaunarsa, ta nan ake fahimtar mutum, an gane, tafiyarsa, da wa yake tafiya, mashigarsa, wajen wa yake zuwa, wajen wa yake shiga, an gane, majalisuhu, majalisinsa, duk inda ka zauna su waye a majalisinsa, su waye abokan zamansa, su waye abokan yawonsa, kaiwa da kawowarsa, su waye abokan tafiyarsa, yana daga abin da ake fahimtar mutum. Wa yaqulu, summa yaqulu Abu Dardai, ya ce kala, ya ce sannan sai Abu Dardai ya ce kai, qatalallahu sha'ira, kai mawaƙin nan ya burge mu. Eh, qatalallahu sha'ira, kai mawaƙin nan, wani sa'in qatala yabo ne, ba wai a'a Allah ya tsine mabba ne. In na fata an gane, irin yaban nan ne da muke mu ma ya bahaushe yage, irin wannan ne ana yi, kana Larabawa ma suna yi. A nan kar ka ɗauka tsine mai, ya ce qatala kai mawaƙin nan ya burge mu, da ya ce anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, to ai abin kirki ya faɗa. Ai shi wannan mawaƙin abin kirki ya faɗa, sai yasa fasarar nan in mun tashi irin ta Hausawa ce, kar ka ce kai Allah ya tsine wa ne. Na fata an gane, amma mu ma muna yi ai. A Hausance ka ce kai wannan ba kyau yage, ko ba haka ba ne? Eh, amma kuma ai kowa ya san ka ce kai wannan ba kyau yage, to yaban sa kai, ba abin tsiyaye ba. To shi ma nan abu abin da yake nufi kenan, ya ce kai wannan mawaki ya burge mu mala, da ya ce anil mar'i la tas'al, ya ce kakka ringa tambaya akan mutum, wa basir qarinahu, kawai kai nazarin abokinsa. Duk wanda kaga yana abokantaka da shi, malam, ba sai ka tambaye waye wana ba. An gane, aure kake nema ko aure kake so, an gane, yakka kake so ka ba wani, an gane, to ba ka je kana tambaye tambaye shi wannan mutumin ya yake ba, samu abokansa kawai, kaga ya ɗabi'o'insu, yadda ɗabi'o'insu yake, wallahi haka yake in dai yana tare da su. Ita ma wannan yarinya kawai samu ƙawayenta, irin ƙawayenta da take mu'amala da su haka take. Ina fata an ga tana yawo da mutanen kirki, in matayen kirki malam, kullun zarau suna makaranta, har da Qur'ani suke malam, mutum ne kirki ce. In ka kulle mun kuwa malam, yaranta ƙawayenta mutanen banza ne, 'ya'yan iska ne malam, an gane, to ita ma haka take. Allah dole ya ta ɗauki sai ta ɗabi'antar ɗabi'o'insa, ka'ida ce wannan. Yasa aka ce a yi ƙoƙari in za ka yi aboki, ka aboki da mutumin kirki, in ba ka bai kawai gari ya lalata ka. Bayanin da muke ta yi kenan nan. حدثنا أبو خليفة قال حدثنا محمد بن كثير العبدي. Me kace?
Kullu qarinin.
Bil maqarini yaqtadi. An gane? Eh, kowane wai karinin aboki yana koyi ne da abokinsa. Shine nan bai karasa mana ba, shi ma ya tsaya shi dai akan abin da muke buƙata. Ai abin da ya tsaya ne akan mahallin karatun kawai. In dai kana son ka san tarihin mutum, laluba abokinsa, shikenan kawai. Wa abasur qarinahu wa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Gaskiya ne. حدثنا أبو خليفة قال حدثنا محمد بن كثير العبدي قال أخبرنا سفيان عن أبي إسحاق عن هبيرة قال ga abin da Hubaira ya faɗa, shi ma tabi'i tabi'i ne. قال ya ce i'tabirin nasa bi akhdanihim. Kawai ka kiyaye wannan malam misalin, ka rinka lura da mutane, ka rinka izina da mutane, ka rinka ainihin hukunci akan mutane bi akhdanihim, da aminansu. Akhdan amini kenan. I'tabirin nasa bi akhdanihim, an gane, ka rinka izina da mutane, ka rinka auna mutane, an gane, bi akhdanihim, da aminansu. Kaga amininsa da duka gaida gawai gan shi zo ya ya yana shan taba, yana yin wiwi, kuma wajensa ya zo, abokinsa ne kawai, shi kenan gama garbi da shi. Allah yana tsotsawa, shi ma yana dan tsotsawa. Allah kiyaye. حدثنا محمد بن المهاجري قال حدثنا محمد بن موسى الأخباري قال حدثنا محمد بن صالح العدوي قال حدثنا الحسن بن جعفر بن سليمان الضبعي قال سميت أبي ناجي بابانا يقول yana cewa سميت مالكا, yaji Imamu Malik, Imam Malik mai mazhabar Malikiya, ya kuli yana cewa annasu, kaga mutane a shakalon malam, kala kala ne, mutane kala kala ne, ka ajanasa ɗairi ɗairi, kamar kala kalan tsuntsaye ne. Yanzu tsuntsaye ma ya kala kala ne, ko jinsin su ɗaya? To yadda mutane, yadda tsuntsaye suke, haka mutane suke. An gane? Alhamamu, yanzu tattabara, ma alhamami, za ga tana tattare da tattabara dan uwanta ko? Wala gurabu, hankaka, ma algurabi, za ga yana tare da hankaki. Ka taba ganin hankaka a cikin kaji misali da nema misali da su? Wala baddu, agwagwa, ma albuddi, tana tare da agwagi. Wasu awu, bilbilo, bilbilo kenan, ma sa'awi, yana tare da tsuntsu dan uwansa bilbilo. Kai fa kulli insanin ma shakali. To shi ma shine mahallin karatun. Kowane mutum yana tare da wanda ya kama da shi. Ba mun ce ma mutane ma kala kala ba ne? To kowane mutum zai ƙoƙari, zaka ga yana zama da kalarsa ne. Wallahi in ga sun shaku da shi, sun ɗabi'antu, ɗabi'arsu ɗaya, an gane, ruhinsu ɗaya, sun haɗu daman can, kuma ɗabi'arsu ɗaya. Allah, in ka ce kai wani na ga wallahi ɗabi'arsa ta yi nan, wannan ta yi nan, ka je ka yi nazari, ka je ka yi bincike, wallahi akwai inda suka haɗu, sai sa ga sun shaku. Amma in ba su haɗu a wani gurin ba, wallahi ba za su haɗu ba. Ma shakalihi. Wa an shaɗin al-Muntasir bin Bilal al-Ansari ya saba min waƙa, ya ce yazinul fata fi qaumihi wa yashinuhu wa fi ghairihim aqdanuhu wa madakhiluhu, likulli imri'in shakalun minan nas misluhu wa kullu imri'in yahwa ila ma yushakilu. Wannan magana ce yanzu ya ƙara markaɗe mana ita da ainihin wato Abul Hatim ya faɗa. Sai ya ce malami na Muntasiru bin Bilal al-Ansari ya saɓin min waƙa, ya ce yazinul fata fi qaumihi wa yashinuhu wa fi ghairihim akhdanuhu. In kaga mutum, an gane, a cikin mutane, an gane, mutumin nan an ƙawata shi, suwaye suke ƙawata shi? Aminansa ne. Wa madakhilu, abokan zirga-zirgarsa, abokan mu'amalarsa. Yazinul fata, shi zaka ɗauko dan shine fa'ilin, ina fata an gane ko. Yazinul fata akhdanuhu wa madakhiluhu, aminansa wanda yake kaiwa ya kawo wajensu, su suke ƙawata shi, wa yashinuhu, kuma su suke bata shi. Na fata an gane. Fi wa fi gairihim, fi qaumihi wa fi gairihim, a cikin mutanensa yake, abokansa na cikin mutanen nan nasa, abokan zirga-zirgarsa, su suke lalata shi, su suke bata shi. Wa fi gairihim, a'a, ba a cikin mutanensu ma yake ba, an gane ko, a wani guri can ya tafi yake mu'amalar rayuwarsa, kalli abokansa, kalli abokan zirga-zirgarsa, su ne wanda za ka ga sun ƙawata shi, su ne kuma wanda za su lalata shi. Ya zini ƙawatawa, ya shinu kishiya ce ta ƙawatawa. Da Allah ana ganewa, ma'ana abokansa da yake zaune a cikin mutanensa su muke kalla don su suke ƙawata shi, an gane ko, kuma su suke lalata shi. Domin likulli mri'in shakalun minan nasi misluhu, kowane mutum wallahi yana da irin kamanninsa a cikin mutane. Kowane mutum A cikin mutane yana da irin kamanninsa. Wa kullum ri'in, kowane mutum ya hawa ila ma yushakilu, yana ƙaunar wanda ya kama da shi ne. Duk wanda kaga yana ƙaunarsa, ya shaƙu da shi, in Allah yadda kamanninsu ɗaya, sufofinsu ɗaya, ɗabi'o'insu ɗaya. An gane ko a halitta an ce suna kamanni, a ɗabi'u suna kamanni. In ba sa kamanni ba zai taɓa shaƙuwa da shi ba, kuma ba zai taɓa sansa ba. Shine ma'ana. Eh, shine kul kullun ya mala ala shakilatihi. An gane ko? Daman mun faɗa a can. An gane kowa, kowane mutum ina baka labari yana rayuwa ne, an gane, yana ma'amala ne da abokinsa, yana ma'amala da wanda ɗabi'arsa ɗaya. Shine ma'anar karatun. Wa an shadani Muhammad bin Abdullahi bin Zanji al-Baghdadi ya ce: idza kunta hulta wa bista badalta muttarihan wuddan falam tati nukran la wala bid'a, fa kullu tayrin ila al-ashkal mawqi'uha wal far'u yajri ila al-a'raq muntazi'a. Idza kunta hulta, idan muka ga ka shaku da wani, wa bi istabadalta, kuma aka ga yau ka ainihin ƙara canza, an gane, wani muɗarihan, ka watsar da wuddan soyayyarsa, to falamta tunukuran, wallahi ba wani abu mummuna ka zo da shi ba, wala bid'an, ba da bid'a ka zo ba, ba da wani abu ba ne sabo. Muka ga yau kana tare da mutum ka watsar da shi, an gane, ka canza wani, ka canza soyayyarsa, to wannan din bai maka ba ne, ba ɗabi'a ku ɗaya ba. Da Allah ana ganewa, wancan da ka canza yanzu ka koma ɗabi'arka. Kamar yanzu dole dole ne a ga hankaka ya zo ga wasu tsuntsaye wanda ba hankaki ba, zai sake ya zauna? Wallahi ya kaga furr ya tashi ya yi ta laliban ina ‘yan uwansa hankaki. Kai ma in an ganka da mutum, shine iza hulta, ka sauka waje. An gane, wabi istabadalta muttarihan, ya ce kuma ina mai rantsuwa, shine wabi din, an gane, ina mai rantsuwa, an gane, da wanda ya halicce ni, istabadalta himma, kuma ka canza, ka tashi wajen, muttarihan wuddan, ka wurgar da soyayyar waɗannan mutane da kake ƙaunar su. To falam ta'atin nukuran, baka zo da abin da za a inkarin ka ba, wala bid'an, baka zo da bid'a ba, shine baka zo da wani farau ba. Dan ma'anar bid'a, ma kuntu bid'an minar rusuli, ni ba farau ba ne daga cikin annaba. Nan ba bid'a ake nufi ba. Asalin bid'a shine daman ka zo da abin da babu shi a baya, shine ai a logance, a yarance, bid'an abin da ba taba yi ba. An gane? Eh, annabi ya ce ga Allah ya ce ga ya musu ka ce ni ba farau annabi ba ne, ko ba ku taba jin annabawan da Allah ya aiko ba, na ku ce an mu taba ji a duniya an aiko wani annabi daga sama ba. An gane, ma kuntu bid'an minar rusuli na, to shine ma'ana a nan wajen. Kar ka ɗauka ka zo da wani abu sabo, domin fa kullu dairin ila al-ashkal mawqi'uha, duk wani tsuntsu yana sauka ne ga ƴan uwansa wanda suke ainihin danginsa ɗaya, irinsa ɗaya. Wal far'u, haka reshe, ya jari ila al-araqi muntazi'an, yakan bayu, yakan zari ya koma izuwa jijiyarsa ta asali. Duk wani ɗa, an gane, shi ne kamar yadda annabi ya faɗa, al'irqu da sasun, ɗanka ka haifa, kai fari, baba safara, amma ya ka haife shi baƙi ƙirin, to yau ta ƙila ya ɗauko kakanku na uku, an bi diddigi a cikin danginku duk in ko farare ne, Allah baki ne. Yana ƙoƙarin komawa ne zuwa tushe. Ina fata an gane. Eh, duk wani reshe na kan bishiya, ina fata an gane ko, da Allah ya taɓa rabuwa da ainihin tushensa, muntazi'an, yana komawa ne, yana tsotsar ruwa, yana tsotsar ainihin jin daɗinsa da komai daga me? Daga uwarsa, daga tushensa. Daga nan muntazi'an shine yana tsotso ruwa ne, an gane, ilal araqi, daga jijiyoyin ƙasa. Duk wani reshe yana tsotso ruwa ne, an gane ko, ilal araqin, zuwa me zai siffatu zuwa jijiyoyinsa. Mana duk mutumin da kaga yana mu'amala da kai ya daina, ya ƙara tashi, ya yi gaba, zai koma zuwa asalinsa ne, zai koma zuwa wanda yake ɗabi'arsa ɗaya. Kala Abu Hatimin, Abu Hatimin rahimahullahu ya ce, al'aqil, mai hankali. Dama muna magana akan littafin ko yasa baya duk inda yayi magana sai kaga ya jero magana akan mai hankali, tunda dama rawdatul uqala'i ne. Mai hankali ya ji tanibu mu ma shatal muribi fi nafsihi. Duk mai hankali yana nisantar ma'amala, za ka yi fasara ta da ma'amala, yana nisantar ma'amalar wanda ana yi mar kokonto, ba wanda yake ba mutumin kirki ba ne, fi nafsihi, akan kansa. Akan kansa in dai yana zargin wannan mutumin, ya san ba mutumin arziki ba ne, to mai hankali yana nisantar ma'amala da shi, yana nisantar a ga kuna tafiya tare.
Kaga kuna ma'amala tunda murib ne, mamanin murib, kai kanka ka tabbatar anemar me ana zargin sa ba mutumin arziki ba ne, to mai hankali yana nisantarsa. Wa yufariqu suhbatal muttahami fi dinihi, duk mai hankali yana nisantar abokantakar wanda ake tuhumarsa a addini. Ba garanti ba ne, ba yadda da shi ba, ba yi da addini, ana tuhumarsa, amma kuma ka zo ka zauna ka ringa mu'amala da shi. Ka ji ana cewa duk a unguwa ana faɗa ana cewa ɗan Shi'a ne, ko ba mutazile ne, ko ba khawarije ne, ina fata an gane ko. Amma kuma a ganka kana mu'amala da shi, aqida kuɗiya, aqida kuɗiya. Domin me? Li'anna man sahiba qauman, duk mutumin da ya zauna da mutane, ya abokance mutane, urifa bihim, to fa da shi da waɗannan mutanen za a san shi, dan da shi za a ringa saffatawa. Da an ga an ce wane, a wani ya dan Shi'a ne, ana ya dan kaza ne, saboda to ai da su wani da su wani yake zama. Urifa bihim, an gane, za a siffata shi ne, za a ainihin sanar da al'umma a ce wanan nan, an gane, wanda abokansa su ne kaza da kaza da kaza, da su za a rinka alakanta shi. Shine ma'ana wa man ashara imra'an, wa man ashara ramra'an, wanda diye mu'amala da mutum, nusuba ilaihi, wala za a jingina shi zuwa gare shi, a ce ai da wani muka san shi, wani muke nema, wani abokin wane, haka zaka ji ana raba shi. Nusuba ilaihi, sai an raba shi zuwa gare shi. Warrajulu, kaga mutum, la yusahibu illa mislahu, ka san wannan, wallahi baya aboki da kowa sai wanda yake misalinsa, aw shakalahu, ko kuma wanda suka yi kama da shi, ko su kama a halitta, ko kuma daman irin su ɗaya. To fa da haka mutum yake mu'amala. Wallahi duk wanda kake mu'amala da shi da biya kuɗa, amma in baka ka kasa mu'amala da shi, sai dai gaisawa kawai ta kan hanya, wallahi ba da biya kuɗa ba. An gane, shine karatun da muke ta yi. Fa iza lam yajid al mar'u buddan, idan mutum ya zama lallai lallai, an gane, ya rasa min musahabatin nasi, ya zama dole sai ya abokantaka da mutane, to taharra, kai ƙoƙari kai kirdado suhbata man idza sahibahu zanahu. Yi ƙoƙari in ya zama lalle kai aboki din, tunda rayuwa da ma dole ka samu wani aboki, to lallai kai aboki da mutumin da idan kai aboki da shi, zanahu, malam, zai ƙawata ka, za a ce wani mutumin kirki ne. Walam yushinhu, ba zai taba aibata ka ba, idza urifa bihi, yayin da za a siffata ka da shi. Kai yawo ƙoƙarinka in kana son a ce kai aboki ne, malam, za ka yi aboki, kuma kai lalle kana son sai kai aboki da wani, to lalubu wanda da an ganka da shi za a ce kai wani ya kara ma ado, saboda mutumin arziki ne. Da an ga kai aboki da wani mutumin kirki, an gane, kada mai walam yushinhu, ba zai taba aibata ka ba, idza urifa bihi, yayin da ake ƙoƙarin siffata ka. Wa idza ra'a minhu hasanatan, kai aboki da mutumin da in ya ga wani kyakkyawan aiki da gare ka, addaha, zai yada ta, zai ringa irgawa yana faɗe yana yadawa. Wa idza ra'a minhu sayyi'atan, kai aboki da mutumin da idan ya ga wani mummunan aibi a tare da kai, sataraha, zai suturce ta. Wa in sakata anhu, yayin da ya ga kai shiru ka ki magana, ibtada'ahu, zai fara ma da magana, wani me ya dame ka? Ba kuma san da duka ki mu'amala, ka daina mu'amala da shi, ka daina zuwa wajensa, shi ma kenan ya share ka. Yayin da ya ga wani abu, alamar abu ya dame ka, shi zai fara ibtada'ahu, shi zai fara tattaunawa da kai, wani me yake damun ka ne, me ya dame ka ne? Wayin sa'alahu, kai aboki da mutumin da idan ka tambaye shi wani abu, a adahu, zai bashi. To wannan shine ƙoƙarin da za ka yi yayin da kaka kana da buƙatar lalle sai kai aboki, to kai aboki da mai irin waɗannan siffofin da malam ya jera ma. Allah ya saka Abu Hatimin, malam ya san rayuwa. Yace domin fa ammal yauma, domin a yanzu, kaji batun a zamanin sa, ya ce fa akasar ahwalin nasi, mafi yawan halayen mutane, kada ta kuna zawahiruha bi khilafi bawadinaha. Yace wallahi zahirin su yana sabawa da baɗinin su a fa zamanin sa, tun fa zamanin sa. Kuma akalla ina jin mu duba gashi nan, ayyo gashi ya rasa shekara ta 300 ne fa da 50 da nawa, da 54. Almutawaffa ɗin nan da aka ce sanata shekara, yau shekarar su 1000 da wajen 100 da mutuwa, tunda muna shekara 1448, ko ba haka ba ne ko? To akalla yau shekarar sa ainihin 1100 da mutuwa. Malam, tafiyar da yawa, yana daga can kusa kusa da magabatan mu, malam, an gane, yana kusa da ainihin sahabbai, ya ga wataƙila wanda ya ga sahabbai, tunda ya ga tabi'i tabi'i na shi wannan bawan Allah, an gane, ya ga irin su Imamu Malik, ya riske wannan zamanin tunda shekara ta 300 da wani abu. Dan Allah ana ga dan mutuwarsa aka ce ba haihuwarsa ba, Da Allah ana ganewa, amma ka je ke a mafi yawan halayen mutane a yau, fil yawma, a zamanin sa yake nufi. Yace wallahi malam, zahirin sa yana saba da badinin su. Yace wa ma ushabbihu ishratahum, kaji ba a zamanin sa ba. Yace ba zan siffata ma da mu'amala da mutanen zamanin mu ba illa bima haddasani Muhammadu, sai da abin da wani malami na ya ban labari, shine Muhammadu bin Yaqub al-Baghlani, an gane, dan Bangladesh ne. Qala, ya ce haddathani Abdus Samad bin al-Fadli qala haddathana al-Hasan bin Suhail at-Tayyasu ana Abi Ubaidata. Yace sai kamar haka, zahirin su, an gane, yana saba da badinin su. Zamanin safa, zamanin safa. Yace ka san da abin da zan siffata ma mutanen zamanin mu, malam, ya yanzu shekara 1100, ka san da abin da zan siffata ma? Yace sai da wani labari da wani babban malami na ya bani. Ga labarin, ga labarin daga Abi Ubaida fa. Kala, ya ce takallama usuhurun, wani tsuntsu ne ya taɓa yin magana fi bani Isra'ila, bani Isra'ila, ka san ana yi su, Allah ya hore musu irin wannan abubuwan. Ma faqin, magana yayi da wani tarko, tsuntsu ne ya zo yake magana da tarko, tarko ya gani sai suke tattaunawa da shi. Faƙalar usufuru, kuna ji fa, sai tsuntsun nan ya ce in hina uka limaza, na ga kawo wani durƙushe. Ka san duk inda aka sa me tarko a durƙushe za a gan shi. Ya ce na ga kawo wani durƙushe, saboda me ka durƙushe? Ƙala, sai tarkon nan ya ce minar ibadatin, saboda ibada. A'a. Ƙala, sai ya ce dafa nuka fitirabi limaza, na ga an binne ka a ƙasa, so saboda me aka binne ka a ƙasa? Ƙala, ya ce minar tawadu'i, saboda kaskantar da kai. Ƙala, ya ce to fa ma haza sha'ru, me yasa na ga dan wani gashi gashi a nan wannan a jikin naka da za a gashi? To ba ya saba kamawa ba, in ya kama kuma ba gashi zai makarkale a jikinsa ba, ƙa'ida ce ai. Ƙala, sai ya ce haza libasi, ai wannan tufafi na ne, ai sutura ta ce. Ƙala, sai ya ce ma haza ɗamu, to wannan abincin kuma ne me da na gan shi a kanka? Ka san ana zuba abinci don kama tsuntsu ko? Wannan abincin da na ga a kanka na meye? Ƙala, sai ya ce a adattuhu li abirin sabili, ya ce na tanadi wannan abincin ne don wanda zai shige, ba ko in zai shige sai ya ɗan ɗiba. Ƙala, sai ya ce fata azanu li fihi, za ka min izini ne ma ɗan tsatsakura? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai ne ma izini. Fa na ƙarar usufuru na ƙaratan, malam, sai usufurin nan ya ɗan yi caccake, yana yin caccake, fa akhadha bi unqihi, ya danke wuyansa kuwa. Idan ma ka ce faja'ala al-usufuru, malam, sai tsuntsun nan ya kule ya rinka cewa sha ko shag shag. A wata ruwayar, a wata nusa na ga ya ce shag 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 ko kuma sha sha sha. Malam ya ce wala allahu sautul ihtinaqi. A gane ko? A wani da na karanta sai ya fassara mana kalmar, ya ce watakila wannan sautin shaƙe shi da aka yi ne, shi ne irin ba ya ji shaƙuwa ba. Na fata an gane. Ya ce sautin shaƙewa ne da aka yi mar, shi ne wannan sha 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 shaƙuwa malam ya kama. Waƙala, sai tsuntsun nan ya rinka cewa wallahi na rantse da Allah, la ya gurrani qari'un ba'daka abada. To he zai yaudare ka din matan da ka mutu. Sai ya ce wallahi ba wani makarancin Qur'ani da zai kare yaudara ta har abada, in ji tsuntsun nan. Ya ce ba wani makaranci da zai kare yaudara ta. To he zai yaudare ka bayan ka tafi lahira ma. Da Allah ko kalli wannan, ya ce to shine fa abin da zai siffata mutanen zamanin sa kenan. Ai kun gane karatun. Mutanen zamanin sa mai yaudara ne, zahirin su ko yana sabawa da me baɗinin su. Domin gashi a zahirinsa shi wannan bawan Allah ya yaudara da zahirinsa, saboda duk zahirin da ya faɗa din sai ga kamar haka. An gane ko? Ya wani durƙushe, ya ce ibada ce durƙushe wannan dai ne. Yanzu dan Allah haka yake? Haka ba haka yake ba, amma ya yaudara. Ya ce na ga an binne ka a ƙasa, ko ba haka ba ne ko? Ya ce tawalu'u ne yasa. Kaga shi kuma ya ruɗu malam, ya ruɗu da wannan zahirin nasa ko? Ga gashi a jiki, ya ce tufafina ne. Ga abinci, ya ce abincin nan na baƙi ne da na tanada don za su hige rinka cewa bismillah. Kaga ya ruɗar da me? Da zahirinsa, amma baɗininsa shi mungu ne, ko ba haka ba ne ko? Eh, domin me yana yi yana ɗora kansa malam ya danke shi, shikenan an gama da shi. To ka ji fa irin fa siffar mutanen, an gane me, mutanen zamanin Ibn Hibbana ba haka ya ce. A sannan kuma kai ka san nagarta ce ta ƙarshe ita tafiya a wannan zamanin, domin kullama kana al'ahadu bi rasulillahi An gane ko? Eh, suka ce kana sawabu aqraba kullama kana al-ahdu bi ashabi rasulillahi. Suka ce kana sawabu, an gane ko, aqraba. Duk zamanin da ya fi kusa da zamanin Annabi, duk zamanin da ya fi kusa da zamanin sahabbai, suka ce mutane nagari sun fi yawa a ciki, nagarta ta fi yawa a wannan zamanin. Da Allah ana ganewa, duk zamanin da ya fi dab da na Annabi, to in ka kalli wannan zamanin, mutanen kirkin wannan zamanin sun linka mutanen banzan wannan zamanin. A wannan bawan Allah zamanin nan da yake faɗe, wallahi mutane nagari a ciki sun linka a fiye da linkin ba linkin waɗanda suka biyo bayansa, wanda suka biyo baya, wanda suka biyo baya, wanda suka biyo baya, har zuwa yau. Haka ake. An gane ko? Zamanin iyayenmu ya fi wani zamanin mu kyau, ko ba haka ba ne malam? Da muka taso yau shekara wajen 60, ko ba haka ba ne malam? Iyayenmu wallahi a wannan zamanin ya fi zamanin yanzu. Su kansu cewa suke, kai, ƴaƴan zamani kun zo a ƙarshen zamani. Haka ba ka ringa ce mana sanda muna yara fa, kullum mun zo a ƙarshen zamani, haka ake cewa. Amma mu yanzu mu ma mun ƙara yadda da cewa yanzu lalle mu ba mu zo a ƙarshen zamani ba, in yanzu ne suka zo a ƙarshen zamani, ko ba haka ba ne? To in an ƙara kuma tafiya, su ma sun ce kai, to haka abin yake, kamar photocopy ne, idan ana yi, ana yi, ana yi, tawada tana ƙarewa. An gane? Wanda ya fito na farko rangada ɗau, ba haka yake ba? Rangada ɗau, na biyu rangada ɗau, na uku sai ga ya fara baya, na huɗu, na biyar, har sai an buga an fito da shi fariƙal. Na rantse da Allah haka rayuwar take. Gashi ko yanzu nan muna gani, dan Allah, ko ba haka ba ne? Abin da aka yi a shekarar can da ta shige, wannan shekara ya ga abin ya ƙara lalacewa. Anan za mu iya tsayawa. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya sa masa albarka. Ina jin ka. Wa alaikum assalam.
Wannan kisar da ya kawo da tarko da kamar ɗabi'ar shaiɗan ce.
Eh, yaudara, haka ne. Kaga shi ma shaidan haka yake, ya shigo ma a ainihin zahirinsa ka gan shi mutumin kirki, mutumin arziki, amma mugu ne, mugu ne malam. To shine abin da malamin yake so ya gaya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya, ya Allah ka ba mu lafiya, Allah ka tafiya da dukkan abin da ya dame mu, Allah ka biya mana bukatun, Allah ka biya mana bukatun. Allah muna roƙonka, Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka, Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka, Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah, Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah, Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah, Allahumma inna na'udhu biwajhika al-karim wa kalimatika at-tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi, min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshiful ma'thama wal maghrama, Allahumma la yuhzamu junduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala'i wa daraki ash-shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da'i. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala'i wa daraki ash-shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da'i. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala'i wa daraki ash-shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da'i. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.